Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ana zargin wasu 'yan mata da zuwa gidan wata matar aure suka yi yunƙurin kashe ta saboda ɗaya daga cikinsu ta samu saɓani da mijin matar. Babbar Kotun Shari'ar Musulunci ta Kasuwa ta sake aika ɗan sanda domin kamo mata wani mutum da tsohuwar matarsa ta yi ƙarar ciyar da yaransa, kuma ake zargin ya yi wa ɗan sandan barazana da bindiga. Gidan ajiya da gyaran hali sun musanta zargin cewa ba sa ciyar da ɗaurarru abinci, sun ce a kullum abinci sau uku suke ba su a rana. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana, sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da hukumar kula da gidan ajiya da gyaran hali ta jihar Kano, inda ta musanta rahotannin da ke cewa ba ta ciyar da ɗaurarru yadda ya kamata, kamar yadda rahotanni da bayanan sirri suke bayyanawa. A cewar mai magana da yawun hukumar DSC Misbahu Lawal Kofar Nasarawa, ya ce a kullum suna baiwa 'yan gidan abinci sau uku a rana. Ya ce wannan batu don haka ba shi da tushe balantana makama.
Hukumar gidaje da gyaran hali ta jihar Kano, rashin jihar Kano na nesanta kanta da wannan faifan bidiyo da yake yawo na cewa fursunoni ba a ba su abinci da makamantansu. Kuma mun sha faɗa cewa gidaje da gyaran hali gida ne wanda akan ba da abinci sau uku, kuma gida ne wanda ko yaƙi ake yi sai an ajiye abincin da za a ci. Kuma gidaje da gyaran hali ta jihar Kano kullum wato tana kulawa da dukkanin wata wato jin daɗi da walwala ta duk wanda ya samu kansa a irin wannan gida kamar yadda tsarin doka ta ce.
To Allah ya raba mu da aikata laifin da zai kai mu gidan ajiya da gyaran halin ma balantana a kai ga haka. Idan muka tsallaka kotu kuwa, ana zargin wasu 'yan mata da zuwa gidan wata matar aure suka yi yunkurin kashe ta saboda ɗaya daga cikinsu ta samu saɓani da mijin matar. Lamarin dai ya faru ne a unguwar Bacirawa, inda ake zargin Nusaiba Abdullahi da Maryam Nura da Fatima Rabi'u da kuma Amina Nura da kuma Maryam Sa'id, inda ake zargin sun taso tun daga Rijiyar Lemu suka je gidan Rashida Kamal ɗauke da makamai da kuma ruwan guba, suka far mata da duka, amma daga bisani 'yan sanda suka kama su aka kuma gurfanar da su a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Lemu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Sunusi Dan Baba Dukurawa. An gurfanar da su ɗauke da takardar tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da kuma shiga waje ba da izini ba da kuma yunƙurin kisan kai. Jami'in kotun Usman Shu'aibu Dala ya karanto musu, amma dukansu sun musanta. Lauyansu kuma barista Yusuf Kabir ya yi roƙon beli, amma kotun ta aike da su gidan gyaran hali har zuwa ranar 8 ga watan gobe domin nazarin kotun akan neman belin. Ana dai zargin Amina da gayyato ƙawayen nata suka je gidan Kamalu saboda asali saurayinta ne, kuma har an saka musu rana. Sai da aka kusa auren kuma daga bisani ya fasa, shine ake zargin sun huce akan matar, wai suna zargin ko akwai hannunta wajen fasa auren. Bayan fitowa daga kotun ne kuma wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da mai ƙarar.
Ina wanki sai aka Kwankwaso min gida wa'yansu mutum biyu suka ce dan Allah za mu sha ruwa. Na buɗe rijiya na ebo na ɗauko kofi na zuba musu suka sha. Sai ga mutum biyu sun ƙara dawowa da liƙaf a fuskar su. Salamu alaikum na ce su ma amu alaikum. Suka ce gidan amarya Aisha suke nema. Na ce gaskiya ban san gidan ba. Dan Allah an fara san musu ruwa su sha tukunna. Sai na ce to kicin ɗina a cikin ɗaki yake. Na shiga falo na kenan zan je in ɗauko kofi in ba su ruwa. Kawai ita ɗaya mai liƙaf ɗin sai ta danna ni da ƙafarta. Sai na ji an sa sakatu duka biyu a gidana. Sai duka duk ga kukurjewa kokawa da nan ɗin kafaɗata.
To Allah ya kyauta, ya kamata dai duk mu san cewa rabonka baya wuce ka. Can kuwa daga babbar kotun shari'ar musulunci ta Kasuwa ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya. Kotun ce ta sake aikawa da ɗan sanda domin kamo mata wani mutum da tsohuwar matarsa ta yi ƙarar ciyar da yaransa, kuma ake zargin ya yi wa ɗan sandan barazana da bindiga. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da ƙarin wani daga kotu.
Tun da fari dai tsohuwar matar Yahaya Magaji Rimin Auzunawa ita ce ta yi ƙarar neman kuɗin ciyarwar yaranta da suka fata da shi da kuma sauran buƙatu a gaban babbar kotun kasuwa ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya. Amma lauyansa ya wakilce shi har aka kammala shari'ar. Kotun kuma ta yanke hukunci zai dinga bata ₦50,000 a kowane wata.
Kuma na zargin bai ɗauka ƙara ba har lokacinsa ya cika, haka kuma bai kawo komai ba. Ita kuwa matar ta yi ƙorafi, hakan yasa kotu ta yi masa sammaci, kuma yake zargin ya ƙi karɓar sammacin. Daga bisani kotu ta tura ɗan sandan kotun, wato Haruna Muhammad. Ko da zuwansa ake zargin ya ta sababi yana cewa faɗa wa alƙali ba zai zo ba. Hakan yasa kotu ta sake umartar ɗan sandan kotun da ya sake komawa. Ko bayan ya je gidan, ko da fitowarsa sai ake zargin ya ce dama yana sane da zuwan, amma kafin a kama shi za a ɗauki ba daɗi da shi. Har ma ake zargin ya ɗauko wata bindiga yau ɗan sandan barazana da ita, kuma na zargin ya ce ɗan sanda Haruna Muhammad zai mai da shi tinkiya. Hakan ya sa ya dawo shaida a kotu. Daga bisani mai shari'a Abdullahi Waiya ya sake ba da umarnin a kamo shi. A wani labarin kuma daga dai wannan kotun, wani mutum mai suna Nazif Shehu Jakara ya ƙarar Salamanu Bello Indabawa, inda ke taimakon shari'a akan ta karɓa masa kuɗin sa naira 800,000, inda ya ce ya bashi kuɗi naira miliyan 1.300 domin ya kai shi ƙasa mai tsarki, amma daga bisani yake zargin ya kai shi amma babu masauki. Hakan yasa yake neman ya dawo masa da kuɗin da bai amfani da su ba a naira 800,000. A zaman kotun da ya gabata mai ƙara ya kawo shaidu uku, amma kotu ta karɓi shaida ɗaya bata karɓi biyu ba. Amma zaman kotun na yau sun sai kawo shaidu har ma da shaidar rasitai, amma lauyan wanda ake ƙara bai zo kotu ba. Hakan yasa kotu ta ɗaga zuwa ranar 9 ga watan 10 domin sake zaman shari'ar.
To na gaida babana. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Nan kuma al'ummar unguwar 'yan tagwaye da ke bayan gidan Rodi a ƙaramar hukumar Kumbotso su ne suka koka sakamakon matsalar hanyar ruwa da suke fama da ita, da hakan yake barazana ga rayukansu da ma na iyalansu. Wakilin Ahmad Muhammad Lawal da ya bibiyi koken nasu ya haɗa rahoto a kai.
A ziyarar da Freedom Radio ta kai unguwar ta 'yan tagwaye da ke bayan gidan Rodi a ƙaramar hukumar Kumbotso, mun iske al'ummar unguwar sun yi carko-carko sakamakon rashin hanyoyin fita daga unguwar. A wasu ɓangarorin kuwa al'ummar unguwar sun shaida mana cewa a wasu lokutan ruwan yakan shigar musu har ɗakuna, da hakan ya sa kullum suna cikin fargaba.
Gaskiya muna cikin tashin hankali a cikin wannan, musamman mu da muke a tsakiyar kamfaninnika, saboda sun riga sun kashe hanyoyi, ruwa da mana cikin unguwa yake yana takura mana. Ga gidaje nan sai faɗuwa yake, don ruwan da aka yi na wancan karan sai da gida 11 ya faɗi. A yanzu haka ruwan jiya kasa bacci muka yi duka, ruwa har guyoyi.
Ruwa na neman cinye ɗakuna, yana ci neman cinye al'umma annabi. Hankali mu itashi, shi sa ba shiri muka ɗugun zuma muka tafi gidan rediyo domin muna neman mahukunta da su kawo mana agaji.
Malam Isa Mika'ilu ɗaya ne daga cikin waɗanda ruwan ya yi sanadiyyar rushewar gidansa a unguwar, ya bayyana mana yadda batun ya faru.
Su gerodi su suka toshe mana hanya, domin da ruwan baya zuwa, in ma ya zo to baya zuwa kamar ya shigo kamar nan yana damu, amma kuma aka masa hanya ta ɗan fita. To wannan karan an toshe nan ɗin, wannan shine abubuwan da ke faruwa. Kuma mu an zo an same mu tun ba wannan gurin, wallahi gwamnati taimaka mana kawai ta zo ta san abin da za ta yi a gurin kawai. Gidana gaba ɗaya ya rushe.
Al'ummar unguwar ta 'yan tagwaye sun yi kira ga gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf da a kawo musu ɗauki don ganin an kawo ƙarshen matsalolin da suke fama da su.
To Allah ya sa ya isa kunnuwan waɗanda ya kamata su ji kuma su kawo masu ɗauki. Nan kuma wani abin mamaki ne ya afku bayan da wata mata mai shekaru 54 ta haifi jarirai guda 11 reras a ƙasar jamhuriyar Benin. Wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa na tafe da ƙarashin wannan rahoto.
Inda ranka ka sha kallo. Ana cikin halin ƙunci, dattijuwa mai shekaru 54 ta haifi jarirai ringis har guda 11, inda mijin ya kiɗime da wannan 'ya'ya lokaci ɗaya babu shiri. Abin mamakin ya afku bayan matar mai shekaru 54 da ake kira Alake ta haifi jarirai guda ɗai-ɗai har 11 a Kwatano da ke jamhuriyar Benin. Matar ita da mijinta 'yan asalin jihar Kwara ne, sun buƙaci taimakon al'umma ta kowane ɓangare saboda halin da suke ciki. Nafi'u, wanda ya kasance mijin matar, ya tabbatar da cewa jarirai mata guda biyu sun rasu, yayin da ya rage saura maza takwas da mace ɗaya. Ya ce sauran jariran guda tara suna cikin ƙoshin lafiya, inda ya koka cewa yana cikin mawuyacin hali.
Wannan dai shi ake kira da Allah ɗaya gari bamban. Ita kuwa wata mata da aka yi mata tiyatar ƙarin tsawo ya zame mata alaƙaƙai ko ta yaya, ga wakiliyarmu Azima Sani Haruna da yadda ta kasance.
Tun dai shekarar 2016 aka yi matar mai shekaru 44 tiyatar sau biyar da gyaran ƙashin ƙafa sau uku. Duk abin da ta mallaka ya tafi a asibiti, lamarin da ya sa ta maka likitan da ya mata tiyatar a gaban shari'a.
Daga bisani a watan Yuni aka daidaita, sai dai babu biyan buƙata. Akwai lokacin da aka sanya wa ƙafar Aylan ƙarfen cikin ƙashi, akwai lokacin da ta ce tana jin kamar ana gasa ƙafar daga cikin tsokarta. Likitanta ya sha musanta sakaci ne ya haddasa haka, daman tun kafin lokacin tiyatar an gargaɗe ta dai da kan matsalolin da za ta iya fuskanta. Aylan ta ce, lokacin da ina 'yar shekara 12 doguwa ce ni. Na fi yawancin 'yan mata tsawo, amma ina kai shekaru 14 sai na fara gajerancewa. Na zama 'yar guntuwa, sannan a hankali sai na fara tsanar kaina, ina kallon duk mai tsawo a matsayin kyakkyawa. Sai zuciyata ta kitsa min dogayen mutane sun fi samun damammakin rayuwa. Na ga ta kaina garin neman gira na rasa ido, amma duk da haka na kuɓuta, in ji ta.
To ai dama wanda bai ji bari ba, ai ya ji hoho. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Isa Yahaya, wanda za a yi wa aiki a asibitin ƙashi na Dala Orthopedic. Suna neman kuɗi kimanin naira 803,000, sun ce yanzu suna da naira 300,000, suna neman cikon naira 500,000, da fatan za a taimaka musu. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah mai suna Maimuna Usman, wadda mahaifinta ya kawo, inda ya ce ta faɗi kuma ta samu matsala a muƙamuƙanta. Yanzu haka tana kwance ba ta da lafiya, suna neman kuɗi naira 80,000 da za a yi mata aiki, da fatan za a taimaka. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da Zanira Garba Baban Ladi da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.